Yawwa, alhamdulillah, gwara da Allah ya sa wannan labarin ya zama cewar ba haka bane ba. Jama'a, ƙasar Iran ta musanta labarin da yake cewa ta kulle mashigar Hormuz. Don kulle mashigar Hormuz, kun ga dai a Gabas ta Tsakiya take Hormuz ɗin nan, amma shine abin da ya sa man fetur ya tashi a nan cikin gida Najeriya. Gwara da Allah ya sa wannan labarin ya zama ba gaskiya bane. Kun ga wannan labarin, ina ga minti 34 ne ko minti 30 ko 29 tsakanin wannan da wannan, cewar ƙasar Iran ta kulle mashigar Hormuz, ƙasar Iran kuma ta musanta kulle mashigar Hormuz. To za mu iya cewa alhamdulillah, wannan yaƙi tun da ya taɓa mu, muna fatan Ubangiji Allah ya tsaya haka. Kuma mu mun san Iran ta yi nasara. Tunda Iran ta yi nasara, to kun ga mu muka yi nasara. Kuma da mun faɗa cewar ita za ta yi nasara da izinin Allah. Allah kuma ya ji kukanmu kuma ta yi nasara. Don haka wannan mu alhamdulillah, ko yanzu kasuwar tashi, dan koli ya ci riba. Wannan shine, Allah ya samu dace.
To jama'a, ana nan fa ana ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Iran da Amurka. Wannan abin, wato wani tsari da ƙasar Iran take yi, abu ne wanda like ba za ka taɓa tunanin, sai ka yi mamakin wai ta yaya Iran take yin wannan, ta yaya take amfani da experience ɗinta har haka, ta ina ta samu wannan experience ɗin. Ƙasar Iran suna nan ana ci gaba da ba ta kashi a nan mashigar Hormuz dai, ba a wurin ga wannan ɗin ba. Nan take ƙasar Iran ta duba ta ga cewa wasu hare-haren daga wani guraren aka kawo mata su. Kun san me ta yi? Da ta tashi ta je ta daki air defense military base wanda yake Dubai, ta daki military base wanda yake Kuwait, ta daki military base wanda yake Bahrain. Tana gama dukansu kuma sai ta tura Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce duk asaran da ta yi sai an biya ta, duk asaran da ta yi sai an biya ta, saboda ana cikin zaman sulhu ƙasar Amurka ita ta taka doka ba tare da ta bi ka'idojin da ake bi ba, ta dawo yaƙi. Don abin da ƙasar Amurka ta yi yunkurin yaƙi ne kai tsaye, ana cikin tattaunawa ku zo da wani tsarin da ba shi ba, kuma ku nuna ta ƙarfi kuke so ku wuce mashigar Hormuz. Wallahi ƙasar Iran, wato in suna wani abubuwa a yanzu, zaka zauna ka yi tunani wani lokacin sai abun ya fi ƙarfin kwakwalwar mutum, sai abun ya fi ƙarfin kwakwalwar mutum. Kuma kuna ga Trump har yanzu shakkun fitowa yake yi yayi wasu maganganu marasa daɗi, shakkun fitowa yake yi maganganu marasa daɗi, duk da Benjamin Netanyahu shi yake rura wannan wutar gabar, shi yake ƙoƙarin yaya za a yi dole ya dawo da ƙasar Amurka cikin yaƙin nan, shi yake ƙoƙarin ya ga ya za an ci gaba da yaƙin nan, saboda shi ya tabbatar da cewa in har ba a yaƙin nan to ya kaɗe. Ya gama tabbatar da cewa in dai ba a wannan yaƙin to ya kaɗe. Dalilin da yasa yake duk wani abu da zai yi ya rura wutar gaba tsakanin su, shi yasa duk zagin da Trump ya mai, duk ci mai mutuncin da Trump ya yi, sai dai yan majalisu da ministoci na ƙasar Isra'ila suka yi ta surutai, kuma an ce shi ma ya sa baki, amma babu inda ya fito ya ringa nuna wa Trump ko inda ya ci wa Trump mutunci ko inda ya nuna wa Trump bai isa ba ko kuma wani abu daban, saboda yana da target. Ya san cewa yana so dole sai ya sarrafa Donald Trump ya dawo yaƙin nan, ko ya so ko ya ki ko ya so. Wannan shine maganar gaskiya. So muna nan dai mun ci gaba da zuba ido mu ga yaya za ta kaya, saboda ya zan ce ma, mashigar Hormuz ta ɗau zafi, ta ɗau zafi, ta ɗau zafi. Kuma in ka lura, Trump already ya yadda da agreement din mashigar Hormuz ɗin nan. Abinda kawai kuskuren da yayi na yunkurin gwada cewa bari ya shigo da danyen mai, bari ya shigo da kaza, tunda asalin ma jiragen ba wai men na ƙasar Amurka bane ba, amma suna ƙarƙashin ƙasar Amurka. Why not bara ka dakatar da su ka ce ana zaman tattaunawa ba, tunda sojojinka ne a cikin komai naku? So Trump yana cikin ruwa tsilli tsilli ake cewa, sannan shi ma Netanyahu yana cikin matsaloli wanda yake fuskanta. Dalilin da yasa kenan suke, ko in ce shi Netanyahu yake ƙoƙarin koda zai saka Donald Trump cikin matsala, koda Amurka za ta rushe, to sai yayi yanda zai ya kafa wannan Greater Israel ɗin, sai yayi yanda zai an dawo wannan yaƙin. Wannan shine. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan na ci gaba da bi ta kansu. Yanzu mun zuba ido mu ga ya za ta kaya. Allah ya sa mu dace.
Dakarun rundunar IRGC na ƙasar Iran da safiyar wannan rana sun bayyana cewa sun ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a guraren da suka ayyana a matsayin sansanonin sojin ƙasar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, inda a ɓangaren ƙasar Iran ta bayyana cewa wannan mataki ya kasance martani ne biyo bayan waɗansu matakin soji wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar a yankin tsibirin na Sirik na ƙasar ta Iran. Duk da cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na IRGC Corps sun bayyana cewa sun gabatar da aikin haɗaka cikin nasara tsakanin rundunar sojin sama da kuma rundunar sojin ruwa na ƙasar Iran gurin dakatar da afkuwar barna mai yawa a cikin matakin sojin da ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin daren da ya gabata.
Ƙasar Iran ta fidda gargaɗi mai ƙarfi, inda ta bayyana cewa martaninmu zai kasance mai matuƙar ƙarfi kuma zai zo da gaggawa zuwa ga ƙasar Amurka. Daga Tehran, dakarun kare juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa martaninsu ga har-haren ƙasar Amurka na baya-bayan nan zai kasance mai matuƙar ƙarfi, sannan kuma al'amarin zai kasance cikin gaggawa. A cikin sanarwar gaggawa wadda rundunar ta fitar jim kaɗan bayan ƙaddamar da matakin soja a cikin ƙasar daga ɓangaren ƙasar Amurka, Iran ta bayyana cewa dukkanin wani matakin soja a cikin ƙasarta zai kasance ba zai wuce ba tare da samun martani ba, inda ta bayyana cewa dukkanin martaninta kuma zai kasance mai ƙarfi, mai matuƙar tsauri kuma a cikin sauri. Wannan sanarwa ta fito jim kaɗan bayan ƙasar Amurka ta sanar da ƙaddamar da matakin soji a cikin waɗansu gurare da ke da alaƙa da dakarun soji a cikin gidan ƙasar Iran, wanda dakarun na Amurka suka bayyana cewa matakin harin ya kasance mai da martani ne sakamakon matakin sojin da ƙasar Iran ta ɗauka akan jirgin kasuwanci a mashigar tekun Oman. Da duku-dukun safiyar ranar yau Asabar ne ƙasar Iran ta fidda sanarwar ɗaukan matakin soji ta hanyar ƙaddamar da harin mai da martani ga dakarun ƙasar Amurka a waɗansu sansanoni na dakarun sojin da ke yankin Gabas Tsakiya. Dakarun kare juyin juya halin musulunci a ƙasar Iran da safiyar wannan ranar Asabar suka bayyana cewa sun ƙaddamar da ɗaukan waɗansu matakin soji a waɗansu guri da suka ayyana su a matsayin sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke sassan ƙasashen yankin Gabas Tsakiya. A cikin sanarwar, dakarun na IRGC sun bayyana cewa wannan sabon martani ya zo ne sakamakon ƙarin ɗaukan matakin soji wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Iran a waɗansu sassa na ƙasar a daren jiya. IRGC ta bayyana cewa ta yi amfani da nau'in makaman nan masu linzami tare da waɗansu sabbin fasahohin soji gurin mai da martani, wanda ta bayyana wannan martani a matsayin mai tsauri, sannan kuma ya zo ne sakamakon take ƙudurin 'yancin ƙasar Iran wanda ƙasar Amurka ta taka na baya-bayan nan. Kawo lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto dai, ƙasar Amurka ba ta fidda sanarwa asarar rayuka ko kuma girman ɓarnar da aka samu a yayin wannan ƙaddamar da sabon mataki na ƙasar Iran ba. Sannan ƙasar ba ta bayyana samun asarar dukiya ko kuma wata ɓarna mai tsanani har ka wannan lokaci ba. A ganin ku, shin wannan rikici zai tsaya iyaka nan gurin ne ko zai ƙara tsananta a kwanaki masu zuwa a gaba? Me ra'ayinka?